Akwai batutuwa wanda suka shafi binciken kwakwafi da ake yi akan wata badakala da aka yi mata lakabi da Epstein Files. Wannan wata badakala ce, ko kuma in ce tonan silili da yake bin donin waɗanda suka kasance ahali ko masu ruwa da tsaki da gidan hutawa na Jeffrey Epstein. Kuma shi Jeffrey Epstein, kamar yadda rahotanni suka nuna shi, mutum ne wanda ya kasance mai zaman kansa, shi ba gama gari ba, shi ba ma'aikacin gwamnati ba, shi ba ɗan kasuwa ba, shi dai gashi nan. To amma ido gare shi game da masu gari da sha'anin gari, kai ka ce da shi ake rufe ƙofa a komai. Ko da yake dai wasu suna zargin cewar tunda yana da mu'amala da su masu garin, to ai an rufe ƙofa da shi.
A ƙwarai da gaske, ai New York Times ma ta yi magana da Jeffrey Epstein a inda take cewa abokin manya ne. Na karanta wani editorial comment wanda aka yi a New York Times a daren jiya. Kin san ko a jiya din ma mun yi batun Jeffrey Epstein a TikTok.
Haka.
Kuma kamar yadda editorial commentary din, wannan fashin bakin da aka yi na ra'ayin ita jaridar, abin da ta kira Epstein babban mutum na manyan mutane, kai kuma ba kowa ba, amma kai kuma ba banza ba. Haka editorial din ya bayyana shi.
In ce ko kaji.
Kai ba kowa ba, kai kuma ba banza ba. To saboda haka Epstein ya yi abin da kusan yanzu a duk duniya duk wani celebrity da kika sani yana duniya, musamman a ɓangaren ƙasashen yammacin duniya, musamman Amerika da Turai, wato kusan kafa kafa ake da Epstein saboda gudun wani abu da ake ganin cewa idan ka fada tarkon shi tamkar wani booby trap ne, wani tarko ne mai sirfin gaske wanda an shiga ko an fito, to sai an fito da datti a jiki. Abinda ake nufi da tarko, saboda gidan Epstein ɗin nan da ya shahara, wanda yake da guri na masha'a kamar yadda kika faɗa a farkon buɗewar shiri, wanda kuma waɗanda ake tunani suka yi shura a duniya, kama ga celebrities, kama ga manyan shugabanni, kama ga turaye kanta, saboda shi gidan masha'ar sai a haɗa da kowa. Yadda kika san shrine ɗin Fela Anikulapo Kuti wanda ya shahara a Lagos ɗin nan, wanda ake cewa shrine ɗin Fela, to ai tamkar shrine ɗin Epstein ɗin ne, saboda wasu abubuwa ne waɗanda shi a iya cewa yana da wani wato kusan wata tsangaya ta musamman ta masha'a, wanda kuma duk wani babba, kama ga manyan 'yan kasuwa na Amurka, kama ga manyan 'yan kasuwa na Turai, babu inda ba a zuwa daga duniya domin a ziyarci wannan fada ta Epstein. Amma infamous palace ce, kamar yadda wani marubuci ya rubuta, wai fada ce wadda ta yi kaurin suna, kuma duk wanda aka same shi yana da alaka da fadar Epstein, to duk matsayinsa a cikin matsayi irin na al'umma waɗanda suka yi shura ga muhimman mutane, kama ga masu mulki, kama ga waɗanda suka yi suna a fannin su, to daga lokacin da aka ce ya karɓi bakuncinka, to duniya za ta yi maka fahimta, duk wata natija da kimar ka ta zube, saboda wannan tsangaya ta Epstein wato wani fage ne ko wata fada ce wanda duk mai mutunci baya so a danganta shi da ita. Kuma dama galibi idan kika duba za ki ga shugabanni da yawa yanzu, idan kika duba Amurka, duk wani wanda yake buƙatar a kira shi shugaba ya kasance a kujerar mulki, duk abin da yake da alaka da badala da gidan badala da abokan badala, to za ki ga kana gudun a ce yau gashi an danganta ka da gurin badala ko gurin masha'a, kamar yadda muka faɗa.
Gidan tsatsuba ne.
Gidan tsatsuba da tazubar. Kuma ko a duniyar mu ta nan, a local parlance ɗinmu, idan kika kalla, in aka ce maka gidan magajiya, to wannan na faɗa ne domin yadda mutane za su fahimci abin a harshe irin namu nan.
Haka.
Ai tamkar gidan magajiya, duk wanda aka tsince shi a gidan magajiya.
Shi wannan magaji ne.
Eh, to shi wannan magaji ne.
Tunda sunansa Jeffrey Epstein.
Eh, to ka gani, tunda shi Epstein wato namiji ne, To ai abin da yasa aka ce gidan magajiya, ai ko da a daɗin Eh, ko na gaji, a wanne kika zaɓa?
Ko na gaji za a ce.
To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake duk wani wanda yake da mutunci, yanzu idan kika duba za ki ga cewa abubuwa da suke faruwa ga mahukunta, za ki ga idan aka ce kana riƙe da mukami na al'umma, shi yasa a siyasar Amurka za ki ga cewa duk lokacin da ka fito kana so ka mulki al'umma ne, abin da yake bani mamaki yadda suke ba morality muhimmanci. Su suna ganin ya kamata a same ka da tsarkin aniya wanda yake ba za a same ka da wani yanayi na abun kunya ko batanci ba, mutukar ana ganin saka shugabanci al'umma ne a wani bigire. To Epstein ya shahara, kuma duk wanda aka same shi yana da alaka da gidan Jeffrey Epstein, to gaskiyar magana akwai alamar tambaya kan shi da ɗabi'arsa.
To, shi wannan tonan sililin da ake yi, bari mu koma baya kaɗan kafin lokacin da aka samu kai a cikin wannan ƙadami da ake zamanin bankaɗar abin da aka binciko daga ita waccan gidan daula ta Jeffrey Epstein. Wuri ne wanda ya kasance gida ne tamfatsetsen gida wanda yake aka samar da shi a wani tsibiri, kuma mamallakin gidan shine Jeffrey Epstein. Ba shi da mata, to amma dai yana da abokanan mu'amala wanda suka haɗar da rukuni na mutane daban-daban, daga mata, daga maza, shugabanni, attajirai, mashahuran 'yan wasan kwaikwayo, Attajiran 'yan kasuwa, mawaƙa, 'yan fim, babu wanda babu da kara da doki
Mawaƙan da suka shura. a wannan daula.
Waɗanda suka kasance mahalarta gidan Jeffrey Epstein. Kuma abin da ya sa duniya take mamaki shine yanayin irin mutanen da suke zuwa abin da ake kira party a gidan Jeffrey Epstein shine abin da yake ba duniya mamaki. Shugabanni na ƙasa da sauransu. To amma kamar yadda na ji wasu suna magana shine cewar zuwa fatin ba aibu ba ne.
Ita wannan walima.
Zu a gayyace ka wani taro ko na walima ko na cin abinci ko na disco, su da yake al'adar su ce a can gurin a ɗan ci a sha wani abu, to su ba komai bane.
Kwarai da A rausaya. Eh, ƙwarai da gaske.
To a ba koman bane, suka ce ba aibu bane idan mutane sun je, kowane irin mutane ne. To amma bayan wannan, rahotanni na nuni da cewar kamar yadda bincike na FBI da kuma masu tonan silili, masu bankaɗa, whistleblowers, suke faɗa shine cewar ana yin abin da ya fice abin da ido zai gani a zahiri, za a fitar da shi a bainan nasi. Sannan kuma ana kulle-kullen abubuwan da idan kunne ya ji sai hankali ya jikita.
Kwarai da gaske.
Sanin wane Jeffrey Epstein shine abin da yake ba da yar kamar wata wahala. To amma kuma akwai hasashe da ake yi na cewar shi ɗin jami'i ne daga cikin ma'aikatan leƙen asiri na Isra'ila, wato Mossad. Sannan kuma bayan haka yana da alaƙa ta hudda alaƙa aiki da ƙungiyar hukumar CIA ta Amurka da kuma ta Birtaniya. In Epstein ya kasance kamar yadda aka wasafa shi, to kenan duk abubuwan da ake zargin cewar an aikata na ta'annaci, domin akwai zargi na kisa, akwai zargi na ya ake cewa da cult.
Na tsafi.
Na tsafi, akwai zargi na tsafi, akwai zargi na satar yara, cin zarafin yara da sauransu da sauransu dai. Kenan da gangan aka shiryo wannan kitimurmura, aka gayyato waɗannan shugabanni da zuma cewar su zo za su iya cin karensu ba babbaka. Gidan Epstein ba kamar sauran gidan rawa ba ne, akwai sirri. To amma kuma yanzu ta yi wari, kowa ya ji. Da ta yi warin kowa ya ji, shi ma da gangan ne kenan.
Eh, to ai dama wato in kika duba batun Epstein ɗin akwai mystery a ciki, wato akwai abu mai ɗaure kai. Akwai mutanen da suke Suna da ayyukan da suke yi na ɓoye. Yanzu idan kika duba alaƙarsa, ma'aikacin Mossad ne kamar yadda abin ya nuna, yana da alaƙa da CIA, yana da alaƙa da MI6 na Burtaniya. Kuma su shugabanni da waɗanda suke suna da suke alaƙa da shi wannan daula ko gidan masha'a na Jeffrey Epstein, ai mutane ne waɗanda kila shi Epstein ɗin ya iya amfani da su domin waɗansu dalilai. Saboda daga lokacin da kake huɗa da manya, daga lokacin da kake matsar wani information, wani cikakken bayani, saboda duk mutumin da aka ce yana aikin double agent, yanzu idan kika duba ba ma double agent ba, yana da alaƙa da Mossad, ma'aikacin Mossad ne kamar yadda aka yi kirari ko aka yi claiming, yana da alaƙa da CIA, yana da alaƙa da MI6 na Burtaniya. To duk waɗannan spy networks ɗin nan guda uku ɗin nan, ba wanda zaka ce ga cikakkiyar amanar da al'umma suke kallon Jeffrey Epstein cewa wanda za a amince masa ne a doro irin na trust. Saboda ai hilatar celebrities nan da yake, da hilatar shugabanni da yake, da kuma ziyara da yake playing host, yake karɓar bakuncinsu, da farko za a kalle shi kamar gidan masha'a ne bunƙasa shi da mutanen da suka yi shura saboda gidan ya samu ɗaukaka, ko da ɗaukaka ce ba irin ɗaukakar da ake kallo bai na positive manner, a'a, ɗaukaka ce wadda ake kallonta a matsayi irin na batanci. To amma hudda da manya, su kansu ba za su iya tantance menene gaskiyar abin da shi Jeffrey Epstein din yake standing, yake so ya cimma burinsa. Kana hudda da foreign intelligence agencies guda uku na ƙasa guda uku, ga alakarsa da MI6 na Burtaniya, ga alakarsa da Mossad na Isra'ila, ga alakarsa da CIA. Kenan waɗannan hukumomin leƙen asirin ƙasa guda uku da ake da su, waɗanda Epstein yake da alaƙa da su, kuma ya kasance cewa daular dandalin da ya kafa guri ne na masha, wanda su manyan shugabanni na duniya, musamman ƙasashen yammacin duniya, idan kika duba irin ɗabi'ar yadda ake so a nisanta mai mulki da wani mutum da ake kira celebrity, wanda ya suna, da yake gudun wani baƙin fenti da za a iya shafa masa dan zai iya shafar bukatarsa. Yanzu kamar politicians, idan kika duba Amurka, abubuwa da yawa sun faru da abubuwan da suke da alaƙa da badakala, saboda ko da Trump ɗin nan da ake magana, akwai abubuwa da suka riƙa danganta shi da wannan gidan masha'a na David Epstein ɗin.
Jeffrey Epstein.
Ƙwarai da gaske, shi Jeffrey Epstein. Sannan kuma idan kika duba cases irin na Monica Lewinsky wanda Clinton ya samu kanshi a ciki, to duk abubuwa ne waɗanda zaki iya kallon su a matsayin abin da aka guji su faru, saboda a matsayin waɗanda suka kasance su ne shugabannin al'umma, ba a son a establishing a same su da wani cases ta immorality na abin da yake da alaƙa da batanci. To saboda haka shi kin ga idan kika duba a matsayin daularsa da ya kafa, ya kafa ta ne tamkar wata koma da take masa farautar waɗanda ake ganin sun isa a tafiyar duniya, amma kuma an gansa a wani abu da ake gani zai iya bata musu suna. To saboda haka ana ganin cewa shi alaƙar shi da irin waɗannan mutane, yana ƙulla alaƙarsa ne domin ya nemi sabo, sabon da ake cewa sabo da maza jari, in ji Bahaushe. To amma kuma akwai abubuwa na rashin daɗi a ciki. Kuma wato ƙungiyoyin leƙen asirin nan na ƙasa da kike gani na duniya, akwai abubuwa da yawa da babu irin mutumin da ba za ki samu ba. Saboda in na tuna lokacin da aka yi ƙoƙarin kashe Fidel Castro na Cuba, sanda aka so a yi amfani da wata wadda take farkar Castro ɗin ce, wadda kuma tana cikin ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta CIA, wadda ta ita ta hanyar ta aka so a yi amfani a assassinating ɗin Castro a cikin lokacin da Amurka ta yi ƙoƙari har sau 630 da wani abu a kan rayuwar Castro, amma ba ta nasara ba. Wanda ya so ya nasara, sanda suka so su yi amfani da wannan female spy ɗin, wadda ta zama cewa farkar Castro ce, kuma da aka bata guba wadda aka ce ta zuba masa abinci, ta nusar da shi cewa za a kawo maka guba mai iri kaza, abinci mai iri kaza, amma poisonous ne, yana da guba, in ka ci zaka halaka. To kin ga suke amfani da ire-iren duk wani nau'in mutane. Hukumomin na leƙen asirin ƙasa babu irin wato kusan dabaru da yawa da ba sa bullowa da shi. Shi Jeffrey Epstein, idan kika duba za ki ga a matsayinsa na ɗan leƙen asirin ƙasa wanda yake wa Mossad aiki, kuma yana da alliance, yana da alaƙa da MI6 na Burtaniya, yana da alaƙa da CIA na Amurka. To wannan gidan masha'an amfani da shi a sunan gwadaban da Zai rika zargo muhimman mutane waɗanda kila za a iya samun wasu sirrika daga gare su, wanda Epstein din zai ɗauke su a matsayin wata haja da yake bazawa a duniya domin ya tabbatar da cewa ya yi aikin da ya kamata ya yi, kuma ya yi serving ɗin organizations ɗin da yake wa aiki, ya musu aiki a doron wanda ake ganin kamar irin abin da suke kira genius spies, waɗanda suke yan leƙen asirin ƙasa ne, amma kuma suna da basira ƙwarai da gaske. Daga lokacin kuma da suke amfani da mutane masu natija, lokuta da yawa idan amfanin ya ƙare za su iya ajiye su a gefe. Kuma suna da wani tsari, kamar yadda Roger Hilsman yake faɗa a littafinsa ta Moving Nation, ya ce tsari na recruitment na espionage agents, abinda shi professor yake faɗa, ya ce babu nau'i na ɗan adam da ba za a iya amfani da irin wannan damar ba. Kuma yake cewa babu wani abu na dabaru waɗanda ba za a iya gina wani rami domin a binne waɗansu mutane domin a amfani da natijarsu a samu. Duk ƙarshe abin da shi Hilsman ɗin yake faɗa, mai harka ta leƙen asiri mutum ne wanda baka iya trust da mission ɗinsa.
To kenan ga abin da muke gani musamman a kafafen yada labarai da sauran tattaunawa a shafuka na sada zumunta, cewar dukkanin wannan abin da ake faruwa, an fitar da sunayen mutane da yawa daga ƙasashe na Amurka, na Europe, na yankin Asia, Abin da ya shafi yankin Larabawa, hannun Afirka.
Europe da sauransu. Latin America ne. Duk wata nahiya ne.
Duk wata nahiya.
Kwarai da gaske.
An samu wani mambobin waɗannan ƙasashe ko 'ya'yan waɗannan ƙasashe, nahiyoyi, sun kai ziyara, sun halarci fati a gidan Jeffrey Epstein.
Kwarai da gaske.
To amma kuma abin da yake bada mamaki shine yadda ba a ga an fitar da a sunayen waɗanda suka shahara zuwa gurin babu 'yan Isra'ila. Ni dai ban gani ba.
Eh, babu ne ma, ban ci ba.
Ban gani ba kuma ban ji ba. Kuma sannan bankadar da aka yi ta cewar waɗanda suka je sun aikata abubuwa na asha, abubuwa wanda suka za su karya natijarsa a idon duniya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Duba da matsayin da suke
Duba da matsayin da suke ciki, babu 'yan Isra'ila a ciki. To kenan za a yi tsammani cewar da gasken ne an yi amfani da wata hila da dabara, wata 'yan burin-burin mai kama da wasan yara, don a shafawa waɗannan mutane kashin kaji, yadda a gaba idan wata buƙata ta taso za a iya kafa hujja da su da shi abinda suka aikata ɗin don a kawo su ƙasa.
A iya kafa hujja. Eh, ƙwarai da gaske, haka ne.
Haka ne?
To amma kuma abin da yake faruwa, duk waɗanda za a kafa musu irin wannan booby trap ɗin, wannan tarkon, yanzu idan kika duba tsarin yadda Amurka take, duk wanda ya san tsarin demokradiyyar su kuma yake da tarihin abubuwan da suka faru a shugabanni na baya, ya kwana da sanin cewa daga lokacin da kai public declaration, ka bayyana bainan nasu cewa kana da sha'awar wato riƙe wani office na siyasa, musamman politics, daga ranar da ka ci ka bayyana bukatarka, daga ranar da za a yi bankaɗo dossiers ɗinka na rayuwa. Kuma dama ire-iren irin waɗannan abubuwan, duk abin da mutum yake, kin san su mutane ne waɗanda suke bibiyar mutum sawu da kafa, ɗauke kafarka da inda kake ɗora, sun san movement ɗinka. Kuma in ka taso, ranar da ka zo ka ce kana neman mukami, daga lokacin da aka bankaɗo wani abubuwa da suka shafi rayuwarka waɗanda za su iya bata maka suna, to wannan wasu abubuwa ne waɗanda za su iya hana ruwa gudu. Kuma idan kika duba kafofin yada labarai na ƙasashen waje, in kika duba irin na su Amurka da Burtaniya da sauran ƙasashe, wato kafofin yada labarai ne waɗanda suke bin diddigin yadda abubuwa suke faruwa, kuma suna monitoring ɗin yadda abin da kaje zai je ka zo ya je a tsakanin manya, musamman manyan mutane. Daga lokacin kuma da aka ce kana son ka zama shugaban al'umma, sai sun tsaya sun yi abin da ake kira thorough investigation, sun yi kwakwaran bincike, shin wane da yake neman yawan mulki al'umma a mataki iri kaza yana da wani moral, abin da suka kira moral rectitude, na irin gyaran halayya da tsarkin zuciyarsa, ta yadda zai kasance bai zama makahon da za a riƙe sanda ya jagoranci masu idanu ba. Kin san wannan wani point of consideration ne wanda a ƙasashe na duniya waɗanda suka yi shura abubuwa ne na duba. Mu anan ne ba ma ba irin wannan abubuwan priority.
Da guraren baɗala da ayyuka ta baɗala a ce ana irin wannan bankaɗe bankaɗen, ko a ce muna da irin su Jeffries ɗin da yawa mu a nan ƙasashen mu masu tasowa, kuma mu kalli matsayin natija da lalacewar natija da kan cewa idan akwai alamar tambaya ga mutuncin wanda yake neman ya mulki mutane, da da yawa yanzu ba su zamanto sun samu kansa irin matsayin da suke ciki ba a yanzu. To amma mu da yake in kika duba ba mu cika ba irin wannan issue na morality priority ba, wato wannan batu irin na tsarkin zuciya da natija. Illa iyaka idan kana da kuɗin da zaka ba masu jefa ƙuri'a, kai gani kake kawai duk wani mutunci da ake sayan shi a duniya kana da kuɗin sayan shi. To amma abin da zaki mamaki, su kuma da ake ganin cewa suna ba baɗalar muhimmanci, amma idan ya shafi moral conduct ɗinka na halayyarka, matuƙar suka same ka cewa kana da wata alamar tambaya ko lama a jikinka, to ba za su yadda ka jagorance su ba, bayan da za a ka shugabance su. Kuma da yawa idan kika duba a siyasa irin ta Amurka, akwai lokuta da yawa da za ki ga waɗansu mutane sun bijiro da farin jini. Yanzu akwai wani ɗan siyasa da ake kira Gary Hart a Amurka. A lokacin da ya zo ya fito da farin jini, aka ga yana da alama zai iya zama, zai iya jawo al'umma, kamar yana da irin abin da ake cewa wani karsashi wanda zai iya farauto mutane waɗanda za su ba shi goyon baya, su rallying behind him, yadda zai zama wani. Amma Gary Hart sai aka ce wai a wani lokuta da wasu jaridu na Amurka suka ɗauki hotunansa a lokacin da yake masha'a da wata. Wani abin shine abin da ya jawo Gary Hart ya fuskanci abin da ake kira yaƙi daga jaridu, ya samu abin da ake kira bad spin a press, wanda ya zamanto cewa da kanshi ya dawo yake kai da wannan matsalar da na samu kaina a ciki, bana jin zan shiga in yi tasiri a cikin tafiyar siyasa. To saboda haka in kika tsaya kika duba za ki ga kuma da aka ce babu yan Mossad, wasu lokuta ita Mossad, shi yasa a tsari irin na hukumomin leƙen asirin ƙasa na duniya, idan kika dubi Mossad, idan kika dubi MI6, idan kika dubi GSI na Faransa, idan kika dubi MEND na Germany, duk waɗannan hukumomin leƙen asiri ne. Idan kika dubi defunct KGB na Rasha a da, to za ki ga ita Mossad galibi duk ejojin da suke aiki da ita, kamar yadda Roger Hilsman ya faɗa a littafinsa ta Moby Nation, yake cewa mafi yawan zakakuran spies waɗanda suka yi suna a matsayin leƙen asiri wajen bankaɗo wani abu da zai lalata natijar manya, ya ce har yanzu zuwa lokacin da ya rubuta wannan littafin, ya ce ba a kai yan leƙen asirin ƙasa na Mossad wajen fikira da hanyoyin dabaru na yadda suke tattara bayanan sirri. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga Mossad ɗin ba za ta yadda ba a ce akwai 'yan ƙasarta da suka samu kansa a cikin irin wannan abu na batanci, amma an yadda a yi amfani da Mossad agents ɗin irin su Jeffrey Epstein ɗin a leƙen asiri a kan natijar waɗansu shugabanni da suka yi cutting across tsakanin Europe da America ɗin. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne, DJ, waɗanda yake su waɗanda abin ya shafa, waɗanda suka cika samun kansa a cikin irin wannan matsalolin, ya zama izina ga waɗanda suke potential leaders ɗin, waɗanda gobe za su iya zama shugabanni, kuma sun san da sani cewa a ƙasashen su wannan wani abu ne wanda yake ba farko ba, sun san da sanin cewa wannan wani abu ne wanda yake ba sabo ba, sun san da sanin cewa ana iya trailing din every bit, duk wani ɗigon tafiyar ɗakin sawunsu, domin a ci duninsu a gane me suke ciki. Saboda haka shi Jeffrey Epstein, idan kika duba, sana'a biyu yake: yana amfani da gidan masha'a domin ya farauto manyan mutane, celebrities ne, shugabanni ne, da duk waɗanda ake so a samu sirrinsu. Amma at the end of the day, a ƙarshen buƙatarsa shine ya tabbatar da cewa ya yi wa Mossad, hukumar leƙen asirin ƙasa ta Mossad ta Isra'ila, irin ayyukan da take so. Sannan kuma alakarsa da CIA da alakarsa da MI6, su ma suna da nasu nau'in, saboda akwai bukatu waɗanda ake suke bujirowa wanda zaki sami agent guda wanda yake tattara bayanan sirri, kamar da Einstein yake, kamar yadda Hilsman yake faɗa, zai iya aiki da hukumomin leƙen asirin ƙasa fiye da ɗaya, fiye da biyu. Saboda haka idan aka duba Jeffrey Epstein, sana'o'i ne yake da su, har ma idan ka duba sai ka kasa kallar menene takamaiman sana'ar sa. Shine New York Times ta kira shi "kai ba kowa ba, kai kuma ba banza ba". Wannan yana indicating cewa wanda yake hudda da manyan mutane na duniya, waɗanda suka shahara, waɗanda suka ɗaukaka, waɗanda duniya ta yadda da cewa sun kai bantansu a wajen abin da suka sanya a gaba, to Epstein yana da ruwa akan kowane abu domin ya tabbatar da cewa ya cika aikinsa.
To, abin da ake gani kuma shine cewar irin Cukumar ɗan da aka yi a wannan gidan daula na Jeffrey Epstein. Ɗayan biyu, na ga wata tattaunawa da aka yi a majalisar Amurka gabanin wannan lokacin da ake ciki, da wata 'yan majalisa take tambaya shi Jeffrey da kansa cewar to shi ba ɗan kasuwa ba, shi ba ma'aikacin gwamnati ba, shi ba kowan kowa ba, ina yake samun kuɗi da yake tafiyar da al'amarin gidan daularsa?
To wannan kin san wani abu?
Ka san me Jeffrey ya ce?
A me yake cewa?
Ice ai kuɗi su suke yin kansu, su suke zuwa da kansu, kuma yana samun kuɗi duk lokacin da ya bukace shi. Wani zai ce to ai ba abin mamaki ba, tunda yana mu'amala da manya manya, kusoshi, shugabannin ƙasa, don haka kuɗi ba matsalarsa ba ce.
Kwarai da gaske.
Sai ta tambaye shi, an ce al'amuran da yake faruwa a gidan daularka ya yi kama da abin da ake yi a fadar shedan. To ko kai ne shedan ɗin, ko kai ne shedanin?
Ina jinki.
Sai i dan bada-bada haka, sai ce to za ki iya cewa haka.
To kin ga ya ba da amsa.
Yadda fuskarsa take, akwai abin da zaka ga kana faɗarsa ma a bayanin fuskarka da
motsin
motsin jikinka zai nuna cewar eh, ka faɗa ne, amma kana ɗan ƙoƙarin nesanta kanka da shi, kana kauce masa. Akwai abin da kuma a fuskar ma za a ga gaba gaɗi eh, kana owning ɗin abin da kake faɗa.
Kwarai da gaske.
Ce eh, shi shedan ɗin ne da kansa.
Eh, a to ai ba sai ya Eh, ai ba sai ya ce ba.
the devil himself.
A duk mutumin da aka ce ya gina gidan masha'a, ko a local parlance ne mu namu, a yanayi irin namu, kamar Fela Anikulapo Kuti, lokacin da ya buɗe shrine ɗin nan wanda aka yi shi a Iko, a duk duniya kowa ya duk inda aka ce gidan badala, daga inda ka ce gidan Fela, to magana ta ƙare.
Daga nan sai aya.
Daga nan sai aya. Kuma ko an tambayi Fela, kai kayi kama da ka kafa da shedan, da irin tambayar da ita wannan 'yan majalisa ta yi Jeffrey Epstein, ai ba wani abu ne ba. Kuma ganin yana ma'amala da manyan mutane abu ne wanda zai fi ba shi gata da duk wani goyon baya cikin sauƙi, tunda da harkar da ta shafi fada shedan, kamar yadda ake magana, ta fi samun goyon baya. Saboda kuma dole ne, tunda idan kika dubi ƙasa kamar Amurka din, za ki ga duk wani abu da kike tunani da abin da zuciya bata kiyasta za ta ji zai yiwu ba, da abin da ake gani impossibility ne, ba zai yiwu ba, to shine abin da yake faruwa. Wani ma zai iya kafa foundation na musamman. Yanzu idan David Epstein ya bar duniya, akwai mutanen, ko ba ga 'ya'ya ba ko ba ga zuri'a ba, abokan hulɗa waɗanda suke na'am da abubuwa na satanic, abubuwa na shedan ɗin da ake kallon shi Epstein ɗin da shi. To za a samu wanda zai gina legacy, abinda za a tuna da Epstein ɗin. Kin ga dai ba wani abu ba ne waɗanda za ka kalle shi a matsayin al'umma sun amfane shi, tun da abin da aka lakanta shi ko aka alakanta shi da abubuwa da suke da alaka da na shedanci, mutum na kirki wanda yake da moral responsibility ba zai so ya alakantar da kansa da abin da yake na bata suna ba. To amma shi a tsari irin na Bature, abin da kare na shine abin da yake ba muhimmanci. To karewa DJ, me yake kawowa za ki ga adabi'u irin na ƙasashen Turai, sai ki ga mutum ana kiransa wani mutum ne wanda yake yana da business fortune, yana da harkoki, ya tara kuɗi, yana da kuɗi masu maƙudan kuɗi, amma sai a wayi gari bai wuce ɗan ɗansa guda ɗaya ba da 'ya'yansa ko guda biyu. Shine kurewar 'ya'yan Bature da muka kalli irin ɗabi'u irin nasu. To amma sai kiga abin da zai baki mamaki, gabanin lokacin da yake hangen ko rayuwa ta zo masa ƙarshe, sai ya kirawo wani majalisi na shaidu ko ya nemi aje kotu ya rubuta abin da ke kira will. Shine mai kenan wasiya. Will kuma idan kika bar wasiya, wani abu ne na umarni da ka bari a rubuce a doro irin na shari'a, ko baka nan a tabbatar da an aiwatar da shi daidai da yadda kai ka bar umarni in baka duniya a gabata. Sai ki ga mutumin da yake da kuɗi ya raba kuɗinsa gida uku, fiye da rabi, kashi 75 na kuɗin, sai ce ya mallaka wata dabba da ya kiwata. Wani ma sai ce ya barwa karansa. Shi sa zaki ga muhimmancin dabba a gurin Bature. Shi sa ake kirari ake cewa nasara uban kare.
To duk irin waɗannan trivialities ɗin, abubuwan da ake gani kamar ba su da muhimmanci, Bature kuma sai ya ɗauki muhimmancin ya ɗora musu. To Jeffrey Epstein in ma ya samu kuɗi daga gaggagaggan mutane, akwai waɗanda zaki same su, wani yana da kuɗi, Bature wanda yake da manyan kamfanoni a cikin ƙasa ko da waje, sai ya wayi gari sai ya ga shi abin da ya fi sha'awa bari ya ɗaure wa baɗala gindi, saboda a ce an waye gari an danganta shi da irin wannan abin da ya bari a baya. Duk su a gurin su ba wani abin mamaki ba ne ba. Kai kake tunanin gina masallaci, su suke tunanin gina gidan baɗala. To duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake ba za ka iya raba su ba, saboda tasowa ne da orientation da doron yadda suke ganin civilization na wayewarsu, da suke ganin mutum a duniya idan ya kai wani matsayi da duniya za ta yarda da shi, to babu abin da zai iya nuna ya burge a rayuwarsa, inda ya yi satisfying conscience ɗinsa, ya yarda a cikin zuciyarsa, ya gamsu da abin da ya, to shi a gurin shi abin alfahari ne ko da ya bar duniya.
To amma tun bayan da aka kai samame gidan daular Jeffrey Epstein, aka kama shi, aka kwashi shaida na abubuwan da ke faruwa da faifan kyamara da aka sassaka a gidan, wadda ta nan ne aka samu sahihan bayanai na sirrin abubuwan da ake faruwa a gidan da sauransu. Har yanzu a Amurka dai inda abin ya faru, ana ta jan kafa na fitar da gundarin bayanan daga classified information, wato da kasancewarsu bayanan sirri, su koma ba na sirri ba.
su koma Declassified.
Bin su ake yi dan guntu guntu, yau sai a saki wani rukuni, Gobe sai a saki wani shafi, jibi sai a haka dai haka dai ake bi.
Tips tips, ƙwarai da gaske.
Kuma sannan da ake yin haka, har yanzu babu wani gagarumin arrest, wato kame da aka yi na cewar a asuwana da aka gani ake zargi sun aikata nau'i na masha a kaza a gidan daular Jeffrey, an kama su. Ba a yi haka ba. Ko duk abin saboda ya shafi masu kumbar susa ko masu uwa a bakin murhu ko masu ruwa da tsaki waɗanda suke da silken kariya, wani abu makamancin haka, shi yasa har yanzu ba a yi abin nan
Eh, ƙwarai da gaske. To amma idan kika duba za ki ga gidan Epstein inda ya suna, ai idan da za a bi daga daga da Bahaushe ke faɗa, in ka bi daga daga na ƙure kan shakashi, ai yadda ake zargi akwai loaded accusation na nauyin zargi da aka samu akan shi kansa Trump ɗin, wanda kuma ana ganin idan za a yi declassifying ɗin files ɗin Epstein ɗin na abubuwan baɗalar da suka fara, akwai shugabannin Amerika da yawa da za a iya samun hannunsu a ciki, akwai celebrities da yawa za a iya samun hannunsu a ciki, akwai waɗanda suke wakilan al'ummar ma da za a iya samun hannunsu a ciki. Kin san su galibi idan kika kalli irin tsarin ɗabi'ar su, waɗanda suka yi suna, musamman waɗanda suke riƙe da madafin iko, duk wani nau'i na scandal, abinda ake nufi da aikata abin kunya, bai cika yin tabbata a gare su a matsayin inda sake ji an danganta su da loot na treasury. Galibi ba maganar wa wasu ba ne ko rubda ciki akan kuɗaɗen mutane. Su galibi idan kika duba shugabannin sa ba su da irin wannan abubuwan da zaki iya danganta su da su, amma duk abin da ya shafi immorality kamar irin wannan abubuwan, abu ne wanda zaki riƙa samu ko wanda ya kasa kaucewa ya tsallake wannan tarko. To saboda haka idan aka ce za a tsananta binciken, ai amfani da duk wani tsari na doka a yau bankaɗa bankaɗa, idan ta kai bankaɗa, to za a wayi gari ana zaton wuta a makera, sai wuta ta tashi a masaka. Da irin su Trump ɗin nan, kamar yadda wasu da yawa daga cikin jaridu suka yi insinuating, ai kin ga kafin wannan lokacin batun Epstein ɗin nan da ya zo, akwai investigative reports da yawa, labarai na kwakwab na bincike waɗanda suka yi magana kan Epstein's files. Saboda haka idan aka ce za a buɗe waɗannan files ɗin, to allura ce za ta tono galma, kamar yadda Bahaushe ke faɗa. To saboda haka shi yasa a binciken da za a yi, duk wani findings da za a yi, in yana da alaka da manya ɗin, to za su yi amfani da influence ɗinsu, duk wata dama a matsayinsu na shugabanni, wala Allah su ƙoƙarin danna gaskiya ko kuma su rufe identity ɗin sunayen waɗanda ake gani idan an ji su a cikin tafiyar Epstein ɗin To gaskiyar magana za a ji kunya, tunda abokin manya ne, mutumin manya ne, kuma manya suna da alaka da daula da dandalin gidan Epstein din. To wani abu ne wanda ba za su iya bari ya fito fili har ya zama abin tonan sililin fallasa a matsayin su na manya masu shugabanci.
To idan haka ne, kenan wannan zai kore duk wani batu na ganin girma da sanin ya kamata da su waɗannan shugabanni suke nunawa.
Shakka.
Na farko dai, in aka kalli irin badakalar da ake zargin an aikata ta a cikin gidan daular Epstein, akwai batu na masha'a, batu na sata ƙananan yara, yara maza Da mata da sauransu, harkar tsafe-tsafe da tsibbace-tsibbace da sauransu makamancin haka.
Fasikanci da mata. Cultism da sauransu.
Kenan wayannan mutane ba su da wani moral obligation, wato
Wato wani haƙƙi wanda yake
ba su da wani haƙƙi ko wata kima da za su fito su ce wa idan duniya cewar kul abin da kuke aikatawa ba haka yake ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Ko na tsarki.
Misali, nan muka ji wasu daga cikin shugabanni na Amurka wanda su ma akwai layar zargi a wuyayensu yanzu cewar sun halarci gidan daula na masha'ar Epstein, da suke cewa a'a, ai wani rukuni na mutane na dannar wani rukuni na mutane a wani guri.
ta
Misali, kamar ikirarin da aka yi cewar ai ana cin zalin Kiristoci a Najeriya misali, ko kuma su fito su ce a'a, ai batu na bakin haure ba abu bane wanda za mu karɓe shi ko za mu lamunta a ƙasar mu ba, bayan akwai zargi na satar yara da ake yi ake kai su ƙasashen nasu kuma da sanin su. Misali, in hakan ta tabbata, wannan zargi ne, in hakan ta tabbata, kenan ba su da wata kima da za su fito su dinga gaya wa duniya ko mutanen duniya kul abin da kuke yi ba daidai ba ne.
Zargi ne. E to dama a doro irin na kima, dama zeros plus ne, saboda idan kika duba su batun maganar moral rectitude, kamar yadda na faɗa, tsarkin zuciya da conduct ɗin yadda suke gudanar da abubuwa, ba sa jin kunya kan irin wannan. Duk girman shugaba sai ya rawa a tsakiyar kasuwa, sai ya nuna baɗalarsa a tsakiyar kasuwa, sai a kwance masa zanensa a tsakiyar kasuwa, ko kishin abin da ake nufi a haka. Su ga dama abin da suka fi ɗauka da muhimmanci shine sai shugabanci a doron ƙaunar ƙasa. Da wani shugaba da kika ga ya taso a tsakanin waɗannan manyan ƙasashen, kullum ƙoƙarin da yake shine ya ga yayi abin da yake gani ƙasarsa wato za ta amfana fiye da yadda ake tsammani. Amma su ta wajen batun baɗala, gani suke baɗala ado ce. Dama wane ne zai kalli Turawa ya kalle su da irin wannan abu? Kuma ai kin ga babu babba babu yaro a harka irin ta baɗala. Su a ɗabi'unsu dama shugabanci ne. Ɗaya daga cikin abin da suka tsira guda ɗaya shine wato yadda suke shugabanta al'ummarsu, gaskiya da riƙon amana da riƙe gwamnati da riƙe mukami, ba don kai kuɗi ba, don kawai ka bar abin faɗa na cewa ka mulki ƙasa, ka kare mata mutuncinta ta bukatunta na tattalin arzikin ƙasa, amma ba maganar mutunci na conduct na ɗabi'unsu ba. Dama su ai suna da wannan zero sum game ne a gurinsu, ba wani abu ne wanda za ka riƙa tunanin cewa suna da abin da za su nuna a matsayin sakamako. Saboda ka su a ɗabi'a ba za ka ba su maki ba, amma a tsari irin na shugabanci da jagoranci, ta yadda suke riƙe gaskiya da amana na al'ummarsu da kuma yadda suke ƙaunar ƙasarsu suke kishinta, su kuma ba za ka iya matching na record ɗinsu ba. Amma ta magana moral obligations da ake kallo ta abubuwa na ɓatanci na rayuwa da conduct ɗinsu, to su kuma ba za ka sa su a sahun gaba ba.
To, abu na baya-bayan nan, bankaɗar da aka yi ta baya-bayan nan wadda take ba wa mutane, musamman mu a wannan yanki na duniya, nahiya ta duniya, mamaki shine yadda aka yi zargin cewar an sami wani rukuni na kiswa rigar Ka'aba An samu wani rukuni na rigar Ka'aba a gidan Jeffrey Epstein, wanda aka yi tracing aka gano cewar ita wannan yanki na rigar Ka'aba din, kiswa, ya samu shiga gidan Jeffrey Epstein ne ta hannun wani yarima na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Subhanallah. To ai wato ita idan kika riga kika duba, saboda yadda aka Tana da yawa.
Cakwakiyar da Jamalmalewa al'amarin yana da yawa.
Kwarai da gaske, saboda idan kika duba lokacin da muka ɗauko introduction na yadda ake yadda farkon buɗe wannan shiri da maudu'i, ai shi fadarsa da ka kira ta fadar shedan, wato duk abin da aka aikata na baɗala da shedanci da immorality ba abin da za a yi mamaki ba ne. Me ya kawo wani yanki na rigar Kaba gidan Jeffrey Epstein? Kuma ga waɗanda ake zarga, waɗanda ake ganin su ne custodians, ya kamata su zama waɗanda suke za su kare mutuncin duk wani abu na tsarki na tsira na manzo da Allah da manzansa, amma za ki ga su ne akan gaba wajen lalata natija. Kuma da yawa daga cikin 'ya'yan sarakunan waɗannan ƙasashen da oil sheikhs waɗanda suke suna wadaƙa da kuɗin mai, dukiyar mai tana ziga su, ga inda suke kashe kuɗaɗensu. Kuma na Epstein shine abin da ya fito fili. Da bincike za a yi na kwakwab da sai an sami Epsteins in da yawa waɗanda ba za su lissafa ba. Shi wannan saboda ya yi shura, abubuwansa sun fito fili, shine aka san su. Kuma galibi za ki ga duk irin kuɗaɗe da za ki ji ƙasashe na daular Larabawa ne, ƙasashe na ina ne, ƙasashe na waɗanda ƙasashen Larabawa da suke da arziki, suke da rijiyoyin mai, 'ya'yan sarakuna, shi yasa ai ba sa so duk wani abu da zai kawo musu cikas ko girgiza kujerarsa ta mulki. Abin da ba sa so, sun yadda duk irin wannan abubuwan da abubuwan da Amurka take da ƙasashen yammacin duniya, sun yadda su bi su saboda ba sa so su losing ɗin wannan damar da suke da ita. Shi yasa za ki ga yayan sarakunan nan, ko a jaridu irin wanda muke karanta, akwai lokacin Tehran Times, wani lokaci da yana karɓar subscription ɗin wannan jaridar, akwai wasu labari da na ga wani ya yi rubutu akan daular gidan sarautar Saudi Arabia, inda yake faɗar irin baɗalar da 'ya'yan sarakunan nan suke tafkawa da zargin da yake biyo baya. Duk kuɗaɗen nan da suke samu, za ki ga ɗan sarki ya ɗauki jirgin sama, private jet ɗinsa.
Daga shi sai direba.
Daga shi sai direba. Zai yi flying ya tafi America. America gurare na huta irin su Disneyland nan da ake faɗa, da gurare da yawa na masha. Ai ta Amurka idan kika duba, kusan babu wata jiha a Amurka wadda ba ki za ki samu irin wannan gidajen baɗala irin na su Jeffrey Epstein ɗin. Kuma duk 'ya'yan nan 'yan gatan nan masu sajin lafiyar nan haka suke tattaki, ka ga mutum shi kaɗai a jirgi, daga shi sai pilot ɗinsa, sai ma ɗan yi masa waɗannan irin cabin crew ɗin nan, su ma wanda yake in limited numbers, ba yawa ne da su ba. Za ki ga an ce wani ɗan sarki ya je wani tafkin wanka a Germany, ko ya je Zurich, ko ya tafi Geneva, Switzerland, ko ya tafi wani yanki na hutawa, ko wani beach a wasu daga cikin jihohi na Amurka, an tafi ana hutawa. Kuma irin waɗannan abubuwan za ki ga akwai abokan mu'amala, mata ne da wane ne da sauransu. Yanzu batun cewa an ga wani tsagi na yankin Kaba ko?
Rigar Ka'aba ba, kiswa.
Ya kiswa. To ai kin ga abu ne na mamaki. Shi yasa kullum waɗannan ƙasashe na Larabawa, waɗanda su ya kamata a ce duk wani abu da yake da alaka da mutunci da natija irin ta musulunci, ba su zama su ne aka yi amfani da su a matsayin ƙofar da ta ba da ƙofa wadda za a riƙa ganin wallan irin wannan abubuwa. Kuma yarima ɗan sarkin ina kika ce?
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Eh, ba ma Saudiya ba. To sai ki riƙa abin tambaya a nan da abin ɗaura kai, kiswa ɗin nan ya aka aka same ta a hannun yarima na Haɗaɗɗiyar Daular Laraba?
Ai, to ayya ba za a yi a same ta a gurinsu ba, tunda ai shi ɗan masu gari ne.
Kuma abokan alaƙarsu.
Ɗan masu gari ne.
Kuma yanzu irin
Kuma daga yankin yake. Yana da wannan alfarmar. To amma samun kiswar ai ba shi ne matsalar ba.
Inda aka kai ta
Ɗaukar kiswar a kai ta inda ake ganin cewar Gidan kashe ahu.
gidan baɗala. Eh, ƙwarai da gaske, gidan kashe ahun gaske.
Shine abin takaicin, abin kaico. Abu na addini na tsarki.
Eh, na Allah da annabinsa.
A ɗauke shi a kai shi Wancan gidan ka Allah da kyau.
A kai shi To shikenan. To amma idan kika duka aikin ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake fito da abubuwa da yawa da duniya take ganin zubewar mutuncin waɗanda ake ganin ya kamata su kare mutuncin Allah, su kare mutuncin addinin Allah. Kuma abubuwa ne waɗanda ake ganin cewa shi yasa waɗannan turawan ƙoƙarin da suke kullum, idan kika dubi tsarin gidan sarautar Saudi Arabia, ki dubi salon gwamnatin nan da shi Muhammad bin Salman ɗin yake, abubuwa da yawa sun kawo shi na modernization, na zamanantar da abin da suka saba da ka'idojin shari'ar musulunci, tunda gwamnatin Saudiya gwamnati ce wadda aka dora ta on the premise na rule of na shari'ar musulunci akan wannan gwadaban. Amma yanzu so ake a shigo da ɗabi'u, kuma an shigo ɗin. Idan kika duba daga lokacin da mahaifin wannan shi Salman bin Muhammad ɗin ya zama shine shugaban, ga kuma ɗansa shine mai jiran gado, sai aka ga hankali gradually ana fito da wasu abubuwa da suka saba da ƙa'idojin addinin musulunci, wanda ba a san ƙasa mai tsarki irin su Saudi Arabia da irin wannan yanayin ba. Amma da yake sun yadda cewa Turawa sukan burge su, Turawa sukan zama kamar abokan hudarsu, sannan suna ganin ƙasashen Turai babu wani guri na hutawa wanda mutum zai saki, sai dai ya kaura ƙasarsa ta haihuwa, saboda yana da gata, ɗan sarauta ne shi, yana ga dokar ƙasa ba za ta aiki a kan shi ba, yana ga in ya taka kowa, kowa ya taku, yana ganin aka taka shi bai takun ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake shagubantar da su da yin abubuwan da suke ganin shine daidai, ba don kuma ba saboda giyar kuɗi da kuɗin mai yana ruɗa su.
To, wannan tonan bankaɗar da ake yi na baya-bayan nan ana zargin cewar yayi yawa. Akwai dalilin da yasa ake yin haka. La'alla waɗanda suke uwayen gidan Jeffrey Epstein, mai gidan daular kashe ahu.
Eh, gidan magajiya.
Akwai abin da suke buƙata su domin fito da shi wannan babi babi, buɗe babi babi na Na tuhuma a irin wannan lokaci zai iya haddasa abin da ake kira pressure, matsin lamba akan su waɗanda abin ya shafa ko su waɗanda waɗannan zarge-zarge ike a kansu don su yi wani abu na ba da kai bori ya hau kan wata buƙata.
Chapter chapter. Eh, ƙwarai da gaske. To amma dai abin da za mu kalla a nan gurin, da yau an waye gari ba su ba ne zargin ya tabbata ya shura a kansu, to da tuni sun ɗauki mataki. Amma wanda ya kamata ya ɗauki mataki, ya matsa lamba, exerting pressure ɗin da kika faɗa, ya ga an yi abin da aka yi, tunda shine centrally involved, yana cikin tsakiyar tsakiyar tushiyar zargin. To shi abin da yake kallo yau ya fito a ce za a ɗauki wani legal action ko na abu da yake kama da ɗaukar mataki na shari'a, to shi ma ba zai tsira ba. Saboda haka don gudun kada allura ta tuno garma, an yadda a yi barin ɗin abun ne baɗala. Wala Allah daga nan ko zuwa wani lokaci, amma ba lokacin da ludayin su yake kan dawo ba.
In dai ba a ɗauki wani mataki ba, domin yanzu kusan shine wannan batu na gidan daular Jeffrey Epstein ya zama shine kamar batun da yake shura a Duniya gabaki ɗaya yanzu.
A duniya. Gaskiya.
Kuma rashin ɗaukar mataki daga waɗanda abin ya shafa, hukumomin da abin ya shafa, ƙasashen da abin ya shafa, zai haska wani abu a duniyar da ake ciki yanzu, cewar samun kai a cikin irin wannan hali na aikata asha ko ma sha a kowane iri ne, Mutane gaba suka bashi ba baya ba, kuma kowa zai iya yin komai ba komai ba.
Ko fasadi. Eh, a to ma dena ma magana wai gidan baɗala na Jeffrey Epstein ɗin. Yanzu ki kalli abin a yadda duniyar social media wato kusan ta yi shura. Ki bibiyi abubuwan da kike gani ana ɗora a TikTok, ko mu anan zaki samu mutum, zaki sami wasu abubuwa da ake ɗora a kafofin social media na TikTok ɗin nan. Zaki ga abin da mutanen mu suke yi, wato zaki ga 'ya'yan Hausawa suna kiran kansu 'ya'yan Hausawa, suna kiran kansu musulmi. Sai ki ji an ce wai sun buɗe wani site na baɗala wanda za a ce kai clicking guri zuwa kaza kaga duniyar masu aikata laifi iri kaza. Ko kunya ba a ji, with impunity. Ai ba ma wasu turawan ba, wannan illa ce ta wannan imperialism din na tsari na kama mutane da ɗabi'un kwaikwaya irin waɗanda turawa suka kawo mana ɗin. Aka waye gari mu muna ganin shi a matsayin ci gaba.
Amma it has done more harm than good, ya yi illa fiye da abin fa'ida da ake ganin zai. Duk mai bibiyar kana da Android ɗin, kana bin social media, sai dai ka ki faɗar gaskiya. Akwai gurin da hannunka zai taɓa da niyya, in ka gani ka yi tsaki ka ce, "Kai, Allah ya kiyashe mu da badala," amma kuma za ka yi clicking ka ga badalar. Akwai wanda zai taba akan kuskure saboda bai ma san yadda abin yake ba, illa iyaka abin da ya sani a kira shi ya amsa, ya kira a amsa masa. To amma mu kenan yanzu wannan ai bandwagon effect ne, wani abu ne wanda ya haifar da abun da wancan abun na asali na abin takaici ya haifar, ya kuma zo yanzu ya dame mu a cikin al'umma, musabbabin abin da malamai suke dangantawa da irin masifu da calamities iri-iri da suke faruwa a gabani adam bai gane cewa shine yake gayyata abin ba.
Allah kyauta. Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro, za mu ga inda za a kai ƙarshen wannan al'amari na fitar da zarge-zarge na abin da aka aikata a gidan daular Jeffrey Epstein da kuma mahalarta gidan da abin da su ma ake zargin sun aikata. Wannan zance dai yanzu yake shura, kuma za mu bibiye shi gurgudan abin da ya samu kuma hali yayi. Akwai abin da ko kaɗan ba za su faɗi ba.
Kwarai da gaske.
A dai wannan Majalisi irin namu ba za su faɗi ba.
majalisi.
Masu sauraro, bari mu dawo mu kuma tafi Palestine kafin mu zo gida. A Palestine ana